Rahmatullah. Yauwa. So yanzu idan ka buɗe wannan CD Hub ɗinka, ka yi connecting na MetaMask ɗinka, the next thing da za ka zo, sai ka zo wajen profile. Idan ka zo wajen profile ɗin nan, sai ka yi scrolling ƙasa. Idan ka yi scrolling ƙasa, za ka ga nan wurin link, ga an rubuta Kraken, sai ka danna link. Idan ka danna link, sai ka ce use API. Idan ka ce use API, sai ka danna nan wurin Kraken API management, gashi na website ne, sai ka taɓa shi. Zai buɗe kamar haka. Idan ya buɗe haka, sai ka sa email ɗinka. Continue, use passkey. Add API, sai ka ce add API. So ga wannan API ɗin. Koma cikin wannan ɗin. Idan ka koma cikin CD Hub ɗinka, za ka ga sun gaya ma abubuwan da za ka yi. Add key ko ka bar once a zero. Sai ka taɓa query funds, deposit funds, banda withdraw, query per entry. So za mu koma. Kaga za mu ce query fund, query deposit fund, deposit funds banda withdrawal. Sannan query entry. Haka sai kuma me suka ce a yi? Yauwa. Karka sake ka kunna withdrawal. Karka sake ka kunna withdrawal. Kawai iya query funds, deposit funds, query open trade, query close trade, create or modify orders, cancel or close orders. So in ka sai kuma nan wajen others, sai ka ce query ledger entries. Shikenan. So za mu koma mu ga sai me kuma. Ko sai mu duba. Yauwa. Sai kuma ga waƴannan abubuwan guda uku da aka ce a sasu a restriction. So sai muyi copy. Sai mu dawo nan. Yes. Sai mu pasting nasu. Ko cut wannan, sai ka sa add new one. Ka sa wannan. Cut. Ƙara adding wannan. Sai ka paste. Kaga yanzu gashi nan komai yayi. Sai mu ce generate key. Sai mu ce authorize. Use passkey. Yauwa. So ga API key nan. Ga copy API key. Zan yi copy. Sai in zo wajen tabs. Wannan wajen API key. Public API key. Sai in yi pasting. Sai in ƙara komawa wajen tab. In ɗauki private key. In zo in ƙara buɗewa. Wajen private key shi ma sai in sa shi. Sai in sa authorize access. Shikenan, gashi nan ya nuna cewa na yi linking Kraken ɗina successfully. So yanzu idan na yi refresh. Ok, gashi nan ma ya nuna Kraken linked. So yanzu Kraken ɗina is linked. To shikenan. Yanzu komai yayi, sai in je in tura wannan wallet ɗin tawa a yi min whitelisting. In an yi whitelisting, sai in zo in yi trading in sha Allah.